Nuna min lokaci yayi, zan tsaya a nan. Akwai maganganu guda biyu da nake so in rufe da su. A muna jin waiwai da jita-jita, kuma tana da ƙarfi, don na ga Datta a Salaf ya yi rubutu a shafinsa yau na Facebook. Wannan maganar da kuke ji ana ta magana, maganan auren jinsi ɗin nan, tun daga zamanin Jonathan wannan dokar ta kasa samun goyon baya a Najeriya a sa mata hannu. An gane? Ba ta samu wannan goyon bayan ba. Na daga cikin illar da aka yi mana, da aka yi sakaci aka bari wannan wanda ba musulmi ba ya zo ya zama shugaban majalisa. Mun faɗa wa mutane muka ce duk wanda ya san siyasan Najeriya da kuma ƙarfin da kujerar take da shi, Senate President a gurin mu musulmi kujerarsa ta fi kujerar mataimakin shugaban ƙasa muhimmanci, in dai ka san siyasa a Najeriya. Sannan na faɗa a wasu munasabobi cewa yanzu a Senate ɗin nan muna da 'yan majalisa 109, yanzu 58 ba musulmi ba ne, 51 ne musulmi yanzu. Shine halin da muke ciki. To yanzu wannan dokar ita dama maganan harkar luwaɗi kowa ya sanin cewa a jihohi abu ne da yanzu yana yaɗuwa. Wayannan yaran 'yan Gombe da aka kama su, ai kun ji wanda ya kalli statement ɗin da jami'an tsaro suka ajiye su, a cikinsu mutum ɗaya ne ake ganin ya kai shekara 25, duk 'yan ƙasa da haka ne, har 'yan shekara 14 akwai. In ka kawo wani cikin harkar akwai abin da ake baka. Sannan yaran wasu a ba su tablet wanda za a fara amfani da su. Sannan idan an zo za a amfani da su akwai kirim mai da ake shafa abinsu a baya a yi amfani da su. Kuma wasu daga cikin yaran nan yanzu da aka je aka auna su an samu yanzu suna da cutar HIV yanzu a jikinsu. To yanzu wannan duk wani in ka tattauna da shi ɗan siyasa ne waye-waye ya san wannan abin yanzu yana yaɗuwa a yankunanmu. To inda babban matsalar take, kun ga sashi ya zama doka a ƙasa, to nan ne inda babban bala'i yake. To yanzu akwai rahoton da aka fitar ɗazu ta wannan dokar da ta kasa samun sa mata hannu, saboda shi cikin abin da ake zargi shi shugaban majalisar nan akwai damar da yake amfani da ita, akwai dokar da yanzu ba ma su ya bi ka'ida ba, yan majalisu sun bi ka'ida. A wani lokaci yakan yi amfani da adadin mutanen da suka halatto majalisa kawai bujiro da doka a yi mata zagaye na ɗaya na biyu, daga nan kawai aje a ce shugaban ƙasa ya sa mata hannu, shikenan abin ya zama doka. Ana yin wannan. Kuma na faɗa a wasu munasabobi a kwamitocin da ake da su a majalisa, na ce mutanenmu su fahimci duk wani kwamiti da yake muhimmi mai ƙarfi, mafi yawanci da kwamitin kaza da kwamitin kaza ba a hannun mutanenmu yake ba. Sai na ce waɗanda kuka zaɓa daga nan arewan nan karan, sai kun tsaya kun fahimci akwai abin da suke iya yi, akwai abin da ya fi ƙarfinsu ba za su iya yi ba. Sai an gane wannan. To yanzu ana maganan yau nawa ga wata muke yanzu? 16 ko? To ban sani ba ko wannan watan ko watan gaba. Ana maganan cewa yanzu wannan dokar an kai ana maganan cewa akwai yiwuwar a cikin wannan watan ko wata na gaba za a sa mata hannu. Watan me? A jiya ne ya kamata a sa mata hannu. Kuma abun mamaki fa ko wanda suka tashi suka fara yakar wannan abun wallahi ba ma musulmi ba ne wasu, amma saboda suna ganin abin ya saba wa ɗabi'ar ɗan adam. So a irin wannan ne in muka yi magana wani sai ce ka cika magana. Dan Allah yanzu irin wannan abin idan malaman addinin musulunci ba su yi magana a kan shi ba, har abin nan ya zo ya zama doka a ƙasar nan, shin lokacin da ɓanna ke tasowa kafin ta tabbata ya kamata ka yi magana, ko sai ta tabbata za ka zo ka yi magana? Idan sai abu ya zo ya tabbata za ka zo ka hau ihu, maganar banza kenan. Lokacin da magana ka bata da amfani. Sanda ɓanna ke tasowa kafin ta tabbata ta zama ɓanna, ka yi magana ko a gaban Allah ka fita. Saboda haka in malamai a ƙasar nan ba su sani ba, to wannan abin yanzu akwai raɗe-raɗin cewa a cikin watannin nan wannan abu za a sa mai hannu ya zama doka a Najeriya.
Kuma aka sa mai doka a Najeriya, in kana iya zama ka zauna, in baka iyawa shikenan. Magana ce ta auren jinsi, kana zaune a gidan da yake na haya ne, sai dai ka ga wani na share ɗaki a kusa da kai. Eh? To, shi na wannan na yanzu ko? To, dama Allah ce mana ya waddu law takfuruna kama kafaru wa takununa sawa'a. So suke yadda suka lalace ku lalace, sai ya zama da ku da su duk ɗaya ne. Haka suke so. Sai kai kana zaune a gida, sai ga wani ya zo ya kama ɗakin haya, kaga an yi fenti, kana tsammanin amarya za a kawo. Ranan kawo ta sai kaga an kawo na garjejen ƙato, sai a ci ai matar shi ce. Kuma doka ta ba shi dama.
Brazil suna wani duka A Brazil ya faru ai.
Eh? Eh.
Suka wani dukan tsaya zai shiga ɓangaren mata, wai shi mace ne.
To, ka gani?
Suka sa mishi duka.
To wannan akan wannan ne in kai magana kowa sai ce ka cika magana. Ka cika magana, komai sai ka yi magana. To shikenan. Komai a yi magana ko? Za mu ci gaba da yin magana in dai irin wannan ɓannaci. Amma wallahi muddin malamai za su ga irin wannan ɓannar su kasa magana kafin ta faru sai bayan ta faru. Billahi allazi la ilaha illa hu, idan musibar ta taso ko a gurin Allah ba su da mafita. Shi yasa mu in ta taso za mu yi magana kafin in abu ya riga ya fi ƙarfin mu. Dama abin da muke yi shine magana. Mun riga mun yi iya abin da za mu iya yi. Sai mu zira ma Allah ido, sarautar Allah ido. Ashe kaga bidiyon?
A wannan din da yake magana cewa shi dan luwaɗi ne.
Eh, wannan shugaban ƙasa America, wato yana proudin cewa shi, ka gani?
Ɓangaren Amerika gashi.
Su a ƙasashen Turai wannan fa abin ba fa wani abin ɓoyewa ba ne ba. Eh, maganan wai alaƙan namiji da namiji ko alaƙan mace da mace ba wani abin ɓoyewa ba ne. To kuma kullum sai a zo ana maganan wai ya za a samu tsaro a haka. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.